Muna samun fargaba sakamakon yadda za mu ga ruwa ya shiga cikin kaburburan 'yan uwanmu, wanda iyayenmu, yayyenmu, ƙannenmu, babu wa'inda babu a wannan babban makabarta. Alhamdulillah, wannan ambaliya tana zuwa kusan duk shekara, amma wata shekara ta fi wata. Kusan shekara 5 baya an yi ambaliya, ko 5 ko 6, an yi ambaliyar da ba a taɓa yin irinta ba. Amma ana yin ambaliyar yana shigowa cikin makabarta ta ɓangaren kudu. To dama dai galibi abin da ke kawo wannan shine datti da ake zuzzubawa a magudanan ruwa, wanda suke muna da ƙaramar kwata yamma da makabartar, muna da ƙaramar kwata gabas da makabartar. To wannan dattin in ya cushe, ruwan maimakon ya shiga ƙwaryar babban rafi, to sai ya dawo baya. Wannan ruwa shi ke haifar da ambaliyar har yake shigowa makabarta. Idan ruwa ya shiga cikin kaburburan, yana ɓuɓɓe makabarbaran, amma kamar yadda ake wani bayani wanda mu dai ba mu gani ba, a ce wai an ga gawawwaki sun fito akan ruwa, gaskiya mu a nan makabartar ba mu taɓa gani ba. Amma idan ruwan ya shigo makabarta ya janye, kaburbura za su farfaɗa sakamakon wannan laima da ta nashe gurin. Kuma idan ruwan ya janye, ana zuwa a yi gayya haka, a ƙungiyoyi daban-daban suna zuwa, in an samu ƙasa a ciccike wannan gurabu wanda suka wannan kaburbura wanda suka bubburma.